Wato yanda abin yake shine, ita sallan Juma'a wajibi ce, sunna ce wacce take wajiba. Amma idan ta zo a ranar Idi, to ta tashi daga wajiba ta koma mandubiya, ta koma mustahabi. Ba an cire ta kwata-kwata akan mutum ba ne, a'a, ba an cire ba ne. Wato an rage mata matsayi ne, daga wajibi ta koma sunna mustahabiya. Maimakon sunna wajiba ta koma sunna wacce take mustahabiya. Masu ɗaukan fatawa su bayar cewa sallan Idi ta riga ta zama ta ɗauke sallan Juma'a, ta yi ba su fahimci wancan hadisi da ya zo daga Uthman ibn al-Mughira ba ne. Domin hadisin abin da yake nuni a nassin hadisin, yadda aka samu cewa shi Iyasu ibn Abi Ramlata Shammi ya tambayi wato wani game da wannan fatawa ɗin. Da kansa ya tashi sai ya tafi wajen wato Muawiya, kamar yadda nassin hadisin ya nuna, ya ce shahidtu Muawiya tabna Abi Sufyan wa huwa yas'alu Zaid ibn Arqam. Yace na tafi wajen, inji shi Muawiya, ya ce na tafi wajen wato Zaidu dan Arqam, na je na masa tambaya. Tambayan da na je na masa shine, a shahidta ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idaini ijtama'a fi yau? Shin ka taɓa halartan wata rana a ce an yi sallan Juma'a tare da cewa kuma wannan ranan sallan Idi ce tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Domin Idi guda biyu sun haɗu a rana ɗaya kenan. Idi na sallah, babban sallah ko ƙarami, Idi kuma na sallan Juma'a, duka ana kiransu Idi. Sai masa wannan tambaya, sai yake cewa eh, an yi haka a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya tambaye shi da cewa kaifa fa kaifa sana'a, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi? Yace sallal ida thumma rakhasa fil juma'a. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallan Idi, sannan kuma sai ya ce to yayi rangwame a zuwa ayi sallan Juma'a. Idan ka duba nassin hadisin, abin da ya ce rakhasa, yayi rangwame ne a game da sallan Juma'a. Amma bayan wannan rangwamen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawa al'ummarsa saboda tausasawa, sai nassin hadisin ya ce annabi ya ce man sha'a an yusalli falyusalli. An yi rangwame saboda ɗawainiyar ranan, ga sallan Idi, ga kuma waɗansu abubuwa da ya kunshe a cikin wannan ranar ta kunshe. To sai manzon Allah ya ce amma man sha'a an yusalli falyusalli, wanda ya ga daman zai je yayi sallan Juma'a to ya je yayi. Mu duba wannan nassin hadisin abin da ya ce ba. Man sha'a an yusalli falyusalli, wanda ya ga daman zai je sai aka ce falyusalli, ba la yusalli ba, a'a, falyusalli, ya je yayi sallan wanda ya ga dama. Idan muka ɗauki wannan cewa wanda ya ga dama ya je yayi, kaga wannan ba nassin da ya ce kada a je a yi, ma'ana ba wani hadisi da ya ce kada a je a yi sallan Juma'a. A'a, an rage mata ƙarfi ne, an rage mata kaifi ne, daga wajiba ta koma sunna wacce take mustahabiya. Sannan hadisin da suke dogaro da shi su masu cewa kada a je sallan Juma'a idan ranan ya dace da wato sallan Idi, wato shine hadisin da aka samu daga Ata ibn Abi Rabahin. Wannan hadisin shi kuma abin da Ata'u ya faɗa ya ce sallabina wato Ibn Zubair fi yaumin, ya ce Ibn Zubair yayi sallah tare da mu fi yaumi idin wa yaumi jumu'a, a ranar da Idi guda biyu suka haɗu, wato shine na babbar sallah da kuma wato na ƙarama, shine wato kamar misali sallan Idi babba ko sallan Idi ƙarama. Amma sai wannan sallah ɗin ta Idi ƙarama ko babba ta faɗo a ranar Juma'a. Yace awwalan nahari sai mana sallah. Bayan ya mana sallah, thumma ruhna ila aljuma'a, sannan sai muka ɗunguma sai muka tafi sallan Juma'a. Falam yakhruj ilaina, sai bai fito ya zo ya mana sallan Juma'a ba.
Shi wato Abdullahi ibn Zubair kenan. Yace muka yi jinkirin cewa ko zai fito ya mana sallah, sai bai fito ya mana sallah ba. Yace fa sallaina wuhudanan, sai muka yi sallah a ɗaiɗaikunmu. Ma'ana fa sallaina wuhudanan ɗin nan shine muka yi sallan wato juma'a, muka bar juma'a muka koma muka yi azahar. Shi wato ɗaiɗaikunmu kowa sai ya tashi sai ya yi sallan azahar. Domin a nassin abin da ya nuna cewa shi Abdullahi ɗan Zubair bai fito ba, sun je masallacin juma'a sun taru tun da an je sallan idi. Zai dawo ya zo ya mana sallan juma'a, sai kuma bai zo ya mana sallan juma'a ba. Sai muka yanke shawara muka ce to shikenan kowa kawai yayi sallan azahar abinsa. Sai muka tashi muka yi sallan azahar. Wa kana ibn Abbas fi Ta'if, ya ce a wannan lokacin shi Abdullahi dan Abbas kuma yana Ta'if, ma'ana baya gari. Falamma qadima, yayin da Abdullahi ibn Abbas ya dawo daga Ta'if ɗin nan da ya zo, ya ce zakarna lahu zalika, sai muka gaya mushi muka ce ga abin da ya faru ranka ya daɗe. Abdullahi ibn Zubair mun yi sallan Idi, bayan sallan Idi kuma muka tattaru muka tafi sallan Juma'a, muna ta sauraron liman zai zo, liman bai zo ba, muka ga lokaci ya ƙure, sai kowa a cikinmu ya tashi sai sallan azahar. Ma'ana kaman sun kai ƙaran Abdullahi ibn Zubair kenan. Suna tunanin cewa za a kira Abdullahi ibn Zubair a gaya masa cewa ya yi kuskure. Buɗan bakin Abdullahi ibn Abbasin sai ya ce musu Asabar sunna, wato shi Abdullahi ibn Zubair ya dace da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan hadisi shine waɗanda suke ɗauka suke cewa ai kada a je sallan juma'a. Idan ko aka yi mulahaza aka kalli wannan hadisi da makallata na ilimi na fahimta, wannan hadisin ba ya kore cewa kada a je sallan juma'a ba ne. Abdullahi ɗan Zubair bai fito ba, saboda sallan juma'a a wannan rana bata zama wajiba ba, bata zama sunna wacce take wajiba ba. Ma'ana ta zama sunna ce wacce take mustahabiya. Sunna mustahabiya kuma in ka ga dama ka je ka yi, in ka ga dama kada ka je ka yi. To malamin da ya ce kuma kada a je a yi, kaga ya canja daga hukuncin wannan hadisin, ya ɗauki ra'ayinsa ne kawai ya sa a kai. Domin idan muka ɗauka cewa kada a je a yi an hana mutane, sawa'un a kowane babi, a babi na karhanci ko kuma wato a babi na haramci, an haramta in an je an yi akwai zunubi, ko kuma an karhanta kada a je a yi a matsayin cewa makaruhi ne. Idan muka ɗauki wannan baya ɗaya daga cikin karhanci ko haramci babu, yana cikin ɓangare ne na mustahabbanci. To ba dalilin da wani zai sa ya kore ya ce kada a je a yi sallan juma'a ranar idi idan ta faɗo ranar idi, ƙaramar sallah ko kuma babbar sallah, babu wannan dalili. Sannan a ɗa'u da ya kawo wannan hadisi, Ibnu Abi Rabahin shi ne ya sake kawo wani hadisi kuma da yake cewa ijtama'a yawmu jumu'atin wa yawmu fit. Yace wata rana a zamanin Abdullahi ɗin ɗan Zubair kuma har yanzu, ya ce abubuwa guda biyu sun haɗu, ga sallan idi ga sallan juma'a, kamar da nassin hadisin ya ce ijtama'a yawmu jumu'atin wa yawmu fitrin ala ahad ibn Zubair. Yace a zamanin Abdullahi ibn Zubair wannan abu ya faru guda biyu. Abdullahi ibn Zubair faqal sai ya ce idani ijtama'a, ya ce ga wasu idi guda biyu sun haɗu fi yawmin wahid, wato a rana guda ɗaya, ga babbar sallah ga kuma juma'a, ko ga ƙaramar sallah ga kuma juma'a. Abdullahi ɗan Zubair ɗin nan da bai fito an yi wancan sallan tare da shi ba a wancan nassin hadisi na 1073, ƙasan hadisin kuma sai gashi a hadisi na 1074, Abdullahi ɗan Zubair ya ce fajama'ahuma jami'an fasallahuma. Ya ce Abdullahi ɗan Zubair sai ya haɗa sallolin nan guda biyu, da sallan idi da sallan juma'a gaba ɗaya sai ya sallace su raka'ataini bukuratan, wato ruko'i guda biyu, wato sai ya sallace su gabaki ɗaya a wannan lokacin na hantsi ya sallace su. Yace lam yazid alaihima hatta sallal asra, ya ce bai ƙara komai ba har san da ya sallaci sallar la'asar. Idan ka ɗauki wancan na 1073 kai dalili da shi, kace ai bai kamata a je a yi sallan idi ba, bai kamata a je a yi juma'a ba ranar idi, saboda Ada'u ya kawo wancan hadisin cewa ba a yi ba. To ga Ada'u ya sake kawo hadisi kuma cewa an je an yi, kuma a zamanin Abdullahi ɗan Zubair, kuma Abdullahi ɗan Zubair ɗin da bai jagoranci cewa an je an yi wancan sallan ba, har yanzu kuma shine a nan gurin ya sake fitowa ya jagoranci mutane aka je aka yi sallan juma'a a ranar idi. To a nan abin da wannan hukuncin yake son ya nuna mana, jama'a masu sauraron mu, shine an saukar da abin daga wajibi ya koma sunna musahabiya ne. Kana da damar daga wata juma'a ta zo, ga idi ya zo, in ka je sallan idi, sallan juma'a sai ka ga dama ka je. Amma babu wani dalili da zai sa a ce sallan juma'a ta zama makaruhi ko ta zama haramu kamar yadda waɗansu suke hanawa, babu wannan dalilin. Sannan idan ka sake komawa kuma a hadisi na 1074 zuwa na 1075, shi kuma ga baki ɗaya wannan hadisan sun nuna maka halaccin zuwa ne. Har yanzu abin da nassin yake son ya nuna maka, kamar yadda muka yi magana cewa ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan aka haɗu abu guda biyu suka haɗu, ga sallan idi ga sallan juma'a, menene hukuncin sallan juma'a? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, faman sha'a an yusalli falyusalli, wanda ya ga daman zai je ya sallata to ya je ya sallata. Kaga a nan gurin annabi bai ce a'a kada a je a sallata ba, sai ce wanda yake so ya je ya yi sallan juma'a bayan an sako a idi, to ya je ya yi sallan juma'a. To maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce sama da maganar kowa, saboda Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cikin Alƙur'ani a cikin suratul Hujurat, yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani kuka ba da gaskiya, kada ya zama fatawarku ta canja fatawar Allah, kada ya zama fatawarku ta canja fatawar annabi. Ma'ana idan Allah ya yi magana, annabi ya yi magana, to maganar Allah da maganar annabi ya zama su ne gaba da maganar kowa. Idan ya zama an samu nassi, daidai ne wannan nassin Ƙur'ani ne ko kuma a hadisi ne, to babu wani ƙaƙale-ƙaƙale da wani zai da zai canja aya, da zai canja wato hadisi. Hasali idan mutum ya zama ya canja wa annabi magana sallallahu alaihi wasallam, to ana kyautata zaton cewa yana cikin wata aya da Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, sai Allah ya ce nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Duk wanda zai saba wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to lallai ya duba, yayi sara, yayi duban bakin gatari, saboda abin da zai biyo baya hukunci ne wanda yake tsaurarren hukunci ne zai same shi. Na farko, tun daga rayuwarsa ta duniya ba zai ga alkhairi ba, zai samu matsala tsakanin shi da mahaliccinsa tabaraka wa ta'ala. Sannan ranar da zai bar duniya, zai yi ban kwana da duniya cikin wani mummunan hali, shine wasa'at masira. Me ya janyo wannan? Shine sabawa annabi. Kaman a wannan hukuncin da muke so al'umma ta gane, annabi bai ce kada a je sallan juma'a ba, alaihi salatu wassalam. Wani sahabi bai ce kada a je sallan juma'a ba. Wato duk kewayen da ake yi ga baki ɗaya, ana kewaye ne akan cewa an sauke matsayin juma'a daga wajibi ta koma mustahabi. Amma babu wani aya, babu wani hadisi, babu wani fatawa cikin sahabbai da wani zai ce gashi wani sahabi ya ce sallan juma'a Idan ta haɗu a rana ɗaya da idi, to wannan sallan juma'an ta zama makaruhi ko ta zama haramun, to babu wannan nasi. Ashe idan kaga wani ya ba da fatawan cewa kada a je a yi sallan juma'a ya hana, to hanin nan daga wajensa ne, ba daga shari'a ba, ba daga hadisi ba, ba daga alkur'ani ba, ba daga fatawoyin sahabbai ko tabi'ai ba, ba daga wannan ba. Kamar yadda muka kawo waɗannan maganganun magabata ɗin nan, wancan hadisi na Usman ibn al-Mughira da Muawiya ibn Abi Sufyan ya je ya tambayi Zaid ibn Arqam cewa kayi sallah tare da manzon Allah, sallan idi wato guda biyu, shine wato sallan idi sawa'un ƙaramar sallah ko babbar sallah, sannan da rana ta yi zawali kuma ka je ka yi juma'a, yaya wannan ya faru zamanin annabi? Ya ce ga abin da annabi ya gaya musu, man sha'a an yusalli falyusalli. Nassin hadisin abin da ya ce kenan, wanda ya ga daman zai je yayi sallan to ya je yayi sallan, kaga ba a hana ba kenan fa. Sai aka samu wani kuma isnadi, shi kuma wannan isnadin ya zo daga Abu Huraira ne, Allah ya ƙara masa yadda, ma'ana isnadu Abi Huraira. Shi kuma wannan isnadin abin da ya kunsa shine qad jama'a fi yawmikum hadha idan. Yace a nassin Abu Huraira cewa yayi abubuwa guda biyu sun haɗu a zamanin ku ku sahabban manzon Allah, wato shine sallan idi da kuma wato sallan juma'a. Amma me manzon Allah ya faɗa game da wannan hukunci? Sai ce faman sha'a ajza'ahu, wanda ya ga dama ya ce to sallan idin nan da yayi ya isar masa minal juma'a, wato daga sallan juma'a, ko da bai je ba babu komai. Sai kuma Abu Hurairah ya sake faɗa a gaba, ya ce wa inna mujammi'un, ya ce amma mu kuma za fa mu je mu yi sallan juma'a. Ina ganin ba wani mai fatawa da fatawarsa za ta fifici fatawan waɗannan nau'o'in guda uku da muka yi magana. Na farko zancen Allah, shi ne la tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasuli. Na biyu maganar kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce man sha'a an yusalli falyusalli, wanda ya ga dama bayan an sako a idi yana da damar da zai je sallan juma'a to ya je yayi. Sai ga wannan na uku kuma Abu Huraira ya faɗa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sha'a, wanda ya ga dama, ajza'ahu min al-juma'a, juma'a ta saraya idan ya je sallan idi, wato abin ya dawo hannunka, in ka ga dama ka je ka yi sallan juma'a, shari'a ba za ta hana ka ba, in ka ga dama kada ka je sallan juma'a, shari'a ba za ta tilasta ka ba. To ashe kenan babu wani wanda zai ce maka kuma kada ka je sallan juma'a din. Wanda ya ba da wannan fatawa lallai ya tafka babban kuskure, tare da cewa don ka gane abin yana da mahimmanci, kuma ka gane cewa su sahabbai duk abin da ya zama akwai raga'ib a ciki, akwai fada'il a ciki, akwai ƙarin daraja da ƙarin lada, to suna ƙoƙarin su ga sun yi wannan abin duk ƙanƙantan wannan ladan don su ƙarawa kansu samun daraja, su ƙarawa kansu samun lada. Shi sa Abu Hurairah ya ce wa inna mujammi'un, mu kuma dai za mu je mu yi sallan juma'a. Kaga Abu Huraira, ina ganin masu son su kore cewa kada a je sallan juma'a ba su fi shi fahimtar manzon Allah ba, ba su fi shi fahimtar maganar manzon Allah ba, amma sai ya gaya wa sahabbai cewa wanda zai je sallan juma'a to ya je, wanda kuma ba zai je ba yake ganin idin ta isar masa, to wannan babu laifi, amma mu dai za mu je mu yi sallan juma'a, in ji Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Abin da muke son mutane su gane, musamman waɗanda suke tare da mu a wannan tasha mai albarka na CCTV, shine su fahimci yanda wannan rikita-rikita yake. Na farko su fahimci cewa sallan juma'a ba an haramta ta ba ne in ta zo ranar idi, ba kuma an karhanta ta ba ne, a'a, kaman an baka wuƙa da nama ne a hannunka. An ce in ka ga dama ka yanka ka ci, In ka ga dama kuma ka bari. Idan ka ce ba za ka yanki naman nan ka ci ba, ba wanda zai ce maka dan me. Idan ka ce kuma za ka yanka ka ci, to babu wani da zai ce maka kada ka yanka ka ci. Wato kenan an baka dama, an baka wani wato hanya ne da aka nuna maka cewa lallai lallai ka je ka yi sallan Juma'a ɗin nan, saboda me? Ka ƙara wa kanka samun wato fada'il. Idan muka ɗauki rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana gaya mana yadda rayuwarsu take gudana cikin duk ƙanƙantan abu suna neman lada don su sake samun daraja a wajen Allah subhanahu wata'ala. Har ka ji nassi na Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wasabiquna sabiqun, sai ce ula'ikal muqarrabun, ko kuma ya ce wasabiquna al-awwalun, ya ce minal muhajirin wal ansar wallazina taba'uhum bi ihsanin, sai ya ce maka radiyallahu anhum, sai ka ji Allah ya ce waradu anhu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa waɗanda suka je suka bi Allah Tabaraka wa ta'ala kuma suke neman abin da za su samu su ƙara wa kansu daraja, su ƙara wa kansu lada a wajen Allah duk ƙanƙantansa, suna ƙoƙarin su aikata wannan abin. Don me? Don asusunsu ya samu tasƙil ranar tashin alkiyama. Kamar rayuwar duniya ne, idan aka ce rayuwar duniya yau kana kasuwanci, kana wani business guda ɗaya, to sai aka ce ga wani business za ka sake samun wani riba, amma bai kai abin da kake samu a wancan business ɗin ba. Ina ganin za ka yi ƙoƙarin ka ƙara, kamar yadda Bahaushe yake cewa sana'a goma maganin mai gasa, ko gida biyu wato maganin gobara. Wannan duka yana son ya nuna maka a mu'amala ta duniya mutane ba sa gajiya ko ba sa ƙosawa da abin da zai ƙara musu samun arziki duk ƙanƙantansa. To me yasa abin da zai zama ƙarin arziki game da lahira wasu za su nemi su taƙaita su ce maka a'a? Domin duk wanda ya taƙaita ka cewa kada ka je sallan Juma'a ranar Idi ya hana ka, to wannan ya taƙaita maka waɗansu alkhairai ne. Abin da ya kamata ya nuna maka, shari'a ta baka dama ne yau. Misali, ta ce maka wannan abin ya tashi daga sakamakon da za a baka 1,000 ya koma za a baka sakamakon ₦500 ne. To idan kana so ka je ka yi, in baka so kuma ka bari. Amma ba an ce maka idan ka je ₦1 ba za a baka ba, sai dai a kama ka a hukunta ka a hora ka. Ba haka abin yake nuni ba. Saboda haka maganan sallah na Juma'a in ya faɗo a ranar Idi, ba inda shari'a ta kore cewa kada a je a yi. A'a, shari'a tana son ta dawo da kai ne ta nuna maka, yau wannan abin daga wajibi ya sauka, ya dawo mustahabi. Idan kana da dama, kana son ƙarin lada, kana iya zuwa. Shi sa duk hadisan da muka kawo a wannan bigire, ba hadisin da ya ce kada ka je, sai dai man sha'a an yusalli falyusalli, ko kuma a gaya maka man sha'a, wanda ya ga dama, an ya ati ya hafal ya ati, wanda yake son ya je sallan Juma'a to ya je. Kaga an tashi daga cewa dole ka je, an dawo man sha'a, wanda ya ga dama ya je. Kaga ka fahimci yanda abin yake, maimakon sai ka je, a'a yanzu an baka zaɓi, in ka ga dama ka je, in ka ga dama ka bari. To a wannan gaba jama'a musulmi muke son mutane su fahimta shari'a abin da take son ta nuna mana, zuwa sallan Juma'a a ranar Idi wato yana daga cikin raga'ib da fada'il ne, ma'ana yana daga cikin abubuwan kwaɗaitarwa idan sun haɗu a rana ɗaya. Amma in ba rana ɗaya ne suka haɗu ba, to yana daga cikin abin da ake kiran shi wajibi. Idan baka je ba za a duba akwai mahazurat wanda shari'a ta ajiye, akwai a'azar wanda shari'a ta ajiye. Shin cikin mahazurat a'azar ɗin nan wani abu ne ya same ka baka je Juma'a ba?
Idan ya zama babu cikin wannan, to shari'a za ta tuhume ka. Amma in ya zo ranar Idi, to ba maganan mahazurat, ba maganan a'azar, ana maganan cewa an baka zaɓi ne, idan ka ga dama ka je, in ka ga dama kuma kada ka je. To a wannan gaba muke son al'umma ta fahimci wannan nassi da kuma wato wannan hukunci cewa a je a yi sallan Juma'a ranar Idi, wannan nassi ne wanda yake wato ya baka wato zaɓin cewa kai ne zaka zaɓar wa kanka, ba wani ne zai zaɓan maka ka je ko kuma a kada ka je ba. An baka zaɓi ne, in ka je akwai lada, in baka je ba babu zunubi. A wannan gaba mu duba rayuwar sahabban manzon Allah, kamar yadda ɗazu muka kawo nassi cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa suna rige-rige samun lada duk abu duk ƙanƙantansa. A ranar tashin alkiyama ta yi aikin da kare na kake ganin ba wani abu ba shine zai zama sanadiyar zuwanka aljanna. Misali, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin suratul Zalzala yana cewa man ya'mal misqala zarratin khairan, sai ce yara, wa man ya'mal misqala zarratin sharran, sai ce yara. Ranar tashin alkiyama wanda ya aiki, aikin nan koda ya kai ƙanƙantansa ya kai kaman kwatancin komayya, ƙaramin aiki kenan wanda ake ganin wannan ma ba za a sa shi cikin lissafin ka ba. Ranar tashin alkiyama Allah ya ce za a zo da shi a sa maka cikin ma'auninka, to baka san me wannan zai haifar maka ba. So da haka duk ƙanƙantan aiki ana son ka aikata, duk ƙanƙantan sharri ana son ka yi baya da shi, kada ka aikata shi. To sallan Juma'a a ranar Idi an rage ta ne daga wato babban lada da za a baka, an dawo da ita ƙaramin lada. To me zai sa kuma a ce maka wai wani ya ce kada ka je? Da cewa aka yi sharri ne, to shine sai a ce to ka nisance shi, tunda an ce wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara, to sai a ce ka nisance shi. Amma in an ce aikin alkhairi ne, duk kankantansa ana son ka aikata ne. A cikin suratul Luqman Allah madaukakin sarki ya sake maimaita mana irin wannan, faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Sai sake maimaitawa cewa ya bunayya innaha in taku misqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun kabir. Annabi Luqman yana wa'azi wa ɗansa Saran, yana cewa kai ɗana ka sani ba, abin da ka aikata shi duk ƙanƙantansa, ƙanƙantan nan in ya kai komayya ƙanƙanta, ranar tashin alkiyama Allah zai zo maka da shi. Shine innaha in taku mithqala habatin min khardalin, ya ce fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fi al-ardi ya'ti biha Allah. Tana sama ko tana ƙasa ko tana cikin fa'an dutse, ranar tashin alkiyama Allah zai kawo maka wannan abin da ka aikata, kuma za a maka sakamako da shi, sawa'un mai kyau ko kuma a'a mara kyau. To yi ƙoƙari ka aikata mai kyau duk kankantansa, kada ka bari ya wuce ka. To sallan Juma'a idan ta zo a ranar Idi, ladanta ne idan ba ranar Idi ba ya zama yayi ƙasa, ba wai an ce in ka je kana da zunubi zaka samu zunubi ba. Har yanzu nassin Qur'ani ya sake gaya mana ranar tashin alkiyama idan aka zo aka tuhumi waɗanda suka yi munanan ayyuka, aka nunnuna musu, sai su ga cikin munanan ayyukansu akwai waɗansu ƙanana ƙanana mitsitsin ayyuka, amma su ma duk an sa su a cikin lissafi. Sai su dinga faɗa, mali hazal kitabi la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan littafin abun mamaki, duk ƙanƙantan aiki mummuna baya ɓoyewa, duk ƙanƙantan aiki mummuna wato sai ya zo da shi, sai ya lissafa, sai ya ƙididdige shi. To haka ma wanda yake kyakkyawan, duk ƙanƙantansa za a zo da shi ranar tashin alkiyama. To abin da muke son al'umma ta fahimta ta gane, sallan Idi idan ya faɗa ranar Juma'a, ladan mutum ne aka rage shi, aka rage girman ladan, aka mai da shi ƙarami. Kuma abin da muke son masu sauraro su fahimta, ba an ce kada a yi ba, ka lura da shari'a, mu lura da shari'a, abin da aka ce kada a yi shine ke zama laifi.
Amma abin da aka ce in ka ga dama ka yi, shari'a ta ce maka in ka ga dama ka yi, a nan gurin idan ka auna zai nuna maka wannan abin ba laifi ba ne. Shari'a ba ta cewa je ka yi abu na saɓa wa Allah, a'a, sai dai ta gaya maka kada ka je ka yi. Amma sai ga nassin da muka karanta yanzu na hadisan nan duka gabaki ɗaya yana nuni ne akan cewa aje a yi, aje a yi, ba kada aje a yi ba. To ashe kenan idan muka duba nassin yana son ya karanta mana zuwa a yi ɗin shine mafi mahimmanci akan cewa kada aje a yi. To sai mu duba mu gani cikin sahabbai akwai waɗanda suka je suka yi, akwai wanda ba su je sun yi ba, ko kuma ranar sallan ga waɗansu za su je su yi, ga wasu kuma ba za su je su yi ba. Kaga a nan gurin ana son a nuna maka maganan nan guda ɗaya da muke nanata ta, zuwa a yin mustahabi ne, zuwa a yin mandubi ne. Ma'anan mustahabi ana so ka je ka yi amma ba ti da shi ba. Idan ka je ka yi kana da lada ba kana da zunubi ba. Idan ka je ka yi kana da lada akan zuwa ka yi ɗin, ma'ana ba za ka je ka yi kuma ya zama ba zunubi ba lada ba. Shi sa ɗazu muka yi maganan abubuwa guda biyu da shari'a take kalla. Akwai abin da za a ce maka wannan abin makaruhi ne, idan ka je ka yi ba lada har yanzu kuma babu zunubi. Idan kuma wannan abin baka yi ba, misali abin da aka ce karhanci, an ce makaruhi ne kada ka je ka yi, sai ka ce to ba zan je da yi ba, to kana da lada. So da dama an ce kada ka je ka yi, amma in ka je ka yi baka da zunubi a yi. To wannan shi da abin da ake kiran shi karhanci. Akwai abin da ake kiran shi haramun. Za a ce maka kada ka je ka yi a babin haramci, idan ka je ka yi akwai zunubi, idan baka je ka yi ba akwai lada. To maganan sallan juma'a in ta zo ranar idi, a cikin waɗannan babin guda biyu, babin karhanci da babin haramci, babu guda ɗaya. Idan babu guda ɗaya, ba makaruhi ba ne zuwa sallan juma'a ranar idi, ba haramun ba ne zuwa sallan juma'a ranar idi, to a me yake? Tunda mun ce akwai babi na haramci, akwai babi na karhanci, to a wani babi yake? Tunda baya babin da zai sa ka samu zunubi, baya cikin babin da zai sa in ka je ka yi kuma baka da lada baka da zunubi. To yana wani babi ne? Sai aka ce yana babi ne na mandubanci, yana babi ne na wato abin da ake kiran shi mustahabbanci, ma'ana mustahabi ne. To abin da yake babi na mandubi da abin da yake da babi na mustahabi, menene matsayinsa a shari'a? Matsayinsa a mafuskantar shari'a shine idan babin makaruhi, idan babin mustahabi, idan babin mandubi, to yana ɓangaren lada ne shi kuma. Sai dai ladan bata kai na wajibi ba, ladan bata kai na farilla ba, amma dai akwai lada a yi. To me matsayin sallan juma'a a ranar idi? Yana matsayin mandubi, to akwai lada kenan. Yana matsayin mustahabi, akwai lada kenan. To a nan ya kamata al'umma sai su duba su gani, idan an ce akwai lada ba zunubi ba, to ya za a ce muka kuma kada ka je? Nassin Ƙur'ani Allah ya gaya mana, mu al'ummar Annabi Muhammadu mun zama fiyayyun al'umma ne da abubuwa guda biyu. Na farko, umarni da kyakkyawan aiki, da kuma wato hani ga mummunan aiki. Idan aka ce umarni da kyakkyawan aiki yana da matakai, kamar yadda muka yi magana, akwai matakin farilla, akwai matakin mustahabi, akwai matakin mandubi, akwai matakin abin da ake kiran shi mustahabi. A wannan babi kenan da ake kiran shi wato na umarni da kyakkyawan aiki. Akwai hani ga mummunan aiki, shi kuma a wannan babin za ka samu haramun, za ka samu kuma karhanci har yanzu, za ka samu kuma wato mamnu, za a ce maka wannan abin mamnu'i ne, an hana shi. To wa'annan duka kowanne akwai inda shari'a ta ajiye shi. Idan aka ce maka wannan abin yana babi na Umarni da ayi, ko farilla, ko wajibi, ko mustahabi, ko mandubi, to duk wannan yana nunin lada ne zaka samu. Sai dai ladan farilla yana gaba da ladan wajibi, ladan wajibi yana gaba da ladan wato mandubi, ladan mandubi yana gaba da ladan mustahabi. Wancan nassin shine abin da yake son ya nuna mana, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, sai ce ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, sai ce wa tu'minuna billah. Walau amana Ahlul kitabi, sai ce lakana khairan lahum minhumul mu'minuna, sai ce wa aktsaruhumul fasiqun. Kaga wancan sai ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf. To ta'muruna bil ma'ruf shi da ka umarci mutane da abin da yake ma'arufi, shari'a ta yadda da ai abin. Shi da kamar yadda ɗazu muka yi magana cewa manzon Allah ya ce man sha'a an yusalli falyusalli, ma'ana man sha'a an yusalli falyusalli, wanda ya ga dama ranar idi zai je sallan juma'a, to ya je yayi sallan juma'ansa, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan ya fada cikin ta'amuruna bil ma'rufi kenan. Ka umarci mutane su je su yi, shi ne umarni da ma'ruf, tunda cewa Annabi ya ce a je a yi. Sannan hadisin da muka sake kawowa ɗazu na Abu Hurairah, shi kuma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallal ida, ya je ya yi sallan idi ranar da idi ya zo a cikin ranar juma'a, sai ya ce kuma har yanzu summa rakhasa fil juma'a, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yi rangwame, ya yi rukusa akan aje sallan juma'a. Amma duk da haka fa Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce har yanzu man sha'a, wanda ya ga dama, shi ma sai sake maimaitawa, wanda ya ga dama an yi ati a hafal ya ati, wanda ya ga daman zai je sallan idi to shi ma ya je ya yi sallan idi din, wanda ya ga dama. Shi sa muka kawo muka ce guda ɗaya ne na wancan Ada'u Ibnu Abi Rabahin, shi ne kawai wanda ya ce Abdullahi Ibnu Zubair ya ce sallan juma'a idan ta zo ranar idi ga yanda waɗansu cikin jama'arsa sun tafi idi amma ban fito ba. Waɗannan sai suka kokawa Abdullahi Ibnu Abbasin cewa ga abin da ya faru, sai ce asabar sunna, ai wannan ya dace da sunnar Annabi. To asabar sunna ɗin nan ba shine ya kore wa'ancan hadisin da muka kawo na farko ba, wato a cikin Sunanu Abi Dawud, hadisin farko da ya zo a wannan ɓangare na cewa babu idza wafaqa yawmul juma'a yawma idin, sunan babin ma kenan, babin da idan abu guda biyu sun haɗu a rana ɗaya, idi da juma'a sun haɗu a rana ɗaya. Babin yana son ya nuna mana a cikin Sunanu Abi Dawud, ya ce to babin yana son ya nuna mana me matsayin shari'a, a je a yi juma'a ko kuma kada a je a yi. Matsayin shari'a shine an baka zaɓi, maimakon shari'a ta zaɓan maka dole ka je, a'a to an baka zaɓi. To tunda an baka zaɓi, shari'a ta baka zaɓi, idan ka je da zunubi ko da lada, idan ka je juma'a da lada babu zunubi, sai a ce to shikenan, wanda ya umarce ka cewa ka je ka yi sallan juma'a, to ya zaɓan maka hanyar da za ka samu lada ne. Shine wancan ayar da muka kawo, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Abinda ake son ka kwaɓi mutane kada su je su yi shine abin da nassi ya nuna kada a je a yi, shine wa tanhauna 'anil munkar kenan, ka hana mutane abu wanda yake munkari ne, shari'a ta hana abin, shine zaka hana mutane. Amma shari'a ta ba da dama, wanda ya ga dama ya je ya yi, to kai ba ka da daman da zaka ce wa jama'a kada su je su yi, domin idan ka yi haka kaman ka yi karan tsaye wa shari'a ne, ka ce wa shari'a kai baka yadda ba, saboda haka ba za a je a yi ba. To wannan shi zai iya zama babban laifi ga waɗanda suka ɗauki aƙidan cewa suna hana jama'arsu cewa kada su je su yi sallan idi ranar wato juma'a, ma'ana kada su je su yi juma'a wato ranar idi. Wannan akwai babban kuskure, domin sun tashi daga Ma'aruf da shari'a ta ba da daman aje a yi sun koma abu wanda yake wato munkari, sun koma abin da shari'a ta ba da dama, ta ba da ƙofar cewa aje a yi, su kuma sun ce kada aje a yi. To a wannan fatawa ce wacce take ta kuskure, abin da shari'a ta nuna mana cewa aje a yi. Sannan a cikin Muwaɗɗa na Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, wato sharhin Muwaɗɗa ɗin wanda Jalaluddin Imamu Suyuti rahmatullahi alai, shi ne wato Tanwirul Hawalik, ya kawo nassi a shafi na 218. Wannan nassin shine wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi ma a isnadi na Abu Hurairah ne. Wannan isnadin shi ma abin da yake son ya nuna, an samu hadisin ta Abu Ubaidin. Abu Ubaidin da ya kawo wannan hadisi sai ke cewa shahidtu, na je sallan idi, da na halarci sallan idi ɗin nan tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce shahidtu ida yawma idain, ranar da aka yi idi guda biyu, sai ce ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace a wannan guri sai manzon Allah ya ce mana faman sha'a an ya'tiyal juma'a, wanda ya ga dama ya je sallan juma'a, to wannan babu laifi ya je sallan juma'a. A nan gurin shi kuma har yanzu sai Abu Ubaid sai ya kawo yake cewa mun je sallan idi, akwai cikin waɗansu jama'a da ake kiransu min ahalil aliya. Bayan an idar da sallan juma'a ɗin nan sai ba su dama, ya ce man ahabba an ya'tiya hafal ya'ti min ahalil aliya. Daga cikin mutanen wannan gurin da ake kiransu ahlul aliya, wanda ya ga daman zai je sallan juma'a to ya je yayi sallan juma'a a wannan ranar, babu laifi. Wanda kuma ya ce ba zai je sallan juma'a ba, to shi ma wannan babu laifi dan ya ce ba zai je sallan juma'a ba. To a nan jama'a abin da muke so mu duba mu gani, wancan hadisi da muka kawo cikin Sunanu Abi Dawud da wannan na cikin Tanwirul Hawalik, dukkan su baki ɗaya babu wani nassi wanda ya ce kada a je, sai dai aje, aje, aje. Amma aje a wani matsayi? Aje a matsayin cewa ya tashi daga dole ya dawo mustahabi. To don haka a nan gurin kuma al'umma yana da kyau mu lura da ɓangaren sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lasiya ma mu ce kaman Abu Huraira. A nassin da muka kawo na cikin Sunan Abi Dawud a zuga abin da ya ce, ya ce wanda zai je juma'a ya je, wanda ya ce kuma ba zai je ba to shikenan, ba ta zama dole ba a wannan ranar. Amma wa inna mujammi'un, ya nuna sauran ƴan uwansa sahabbai shi Abu Huraira, ya ce ga waɗannan tawaga na ne, mu kan za mu tafi sallan juma'a, in ji Abu Huraira. Muka yi maganan cewa Abu Huraira cikin sahabban manzon Allah yana daga cikin ‘'yan gaba-gaba waɗanda a yawan hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan bai zo na ɗaya ba zai zo na biyu, in bai zo na biyu ba zai zo na uku, shi Abu Huraira. Amma ka ji abin da ya faɗa, ya ce mukan ranar idi, sawa'un ƙaramar sallah ko babbar sallah, muna zuwa sallan juma'a. To a yau idan wani ya ce maka a'a kada ka je sallan juma'a, har ya furta bai nuna maka cewa a'a in ka so ka je in ka so ka bari ba, kai tsaye ce maka a'a kada ka je, to wannan yayi babban kuskure, ya ɗauki hukunci ya ajiye shi ba gurin da shari'a ta ajiye shi ba. Gurin da shari'a ta ajiye hukunci shine ta ajiye hukuncin zuwa sallan juma'a a ma'aruf ne ba a munkar ba. Abin da ake kiran shi munkar shine abin da in ka je ka yi fa za a ce maka kana da zunubi. To duk malami da zai ce maka kada ka je sallan juma'a, kada ka je, mu lura da wannan lafazin kada ka je, to yana son ya nuna maka kaman zuwan akwai zunubi ne, akwai laifi ne. To cewa kuma akwai zunubi akwai laifi a zuwa sallan juma'a, to na akwai babban kuskure a ciki. Saboda ya canja wa Allah, ya canja wa Annabi daga hukuncin da shari'a ta ajiye.
Hukuncin da shari'a ta ajiye, kamar yadda muka yi magana cewa yana babi ne na mustahabbanci, ba yana babi ne na karhanci ba. Ma'ana ba yana babi ne na cewa an hana kada a je a yi ba. Babin da ya ce kada a je a yi shine in ka je ka yi kana da laifi. Amma abin da aka ce ka je ka yi, sai aka kasa maka abin, akwai ka je ka yi dole, akwai ka je ka yi sunna, akwai ka je ka yi mandubi, akwai ka je ka yi mustahabi. To ka je ka yi a wannan ɓangare yana ɓangaren cewa ka je ka yi amma mustahabi, ka je ka yi amma mandubi, ba ka je ka yi akwai zunubi ba. Don haka waɗanda suka shiga cikin wato ɗimuwa, waɗanda suka shiga cikin cewa ashkal an sa wa mutane abubuwa na taraddadi cewa kada su je su yi sallan juma'a, har suke ganin wata fatawa ce wanda masadir ɗinta suka zo daga nassi ko ƙur'ani ko hadisi ko kuma a cikin hikayoyi ko fatawoyi na cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, to su sauka daga wannan ra'ayin. Ba nassi ba ne, ba aya ba ne, ba hadisi ba ne, ba ijma ne na sahabbai ko tabi'ai ko tabi'u tabi'in ko kuma manya-manyan magabata irin su as-salafu salih, a'a ba daga su ba ne. Wannan kawai wani son zuciya ne na wani yake son ya ɗora jama'arsa ko ya ɗora al'ummarsa waɗanda yake jagoranci akan cewa kada su je su yi sallan juma'a. Amma ba wani nassi wanda ya ce kada a je a yi sallan juma'a, a'a sai dai zaɓi ake bayarwa. In kana so ka je ka yi, ka je ka yi. Duk in ka duba ruwayoyin da suke zuwa, sawa'un a cikin Muwaɗɗa da
To, assalamu alaikum jama'a, muna gaishe ku, muna fatan alkhairi zuwa gare ku. Muna neman gafara har ila wa yau da yake mun ɗan samu tangarɗa yau kan batun abin ga settings mu da muke kai. To lalle mun switch mun koma kan sabon app. To abin da yasa abin ya kasance haka nan, saboda wancan nan mukan ga muna ɗan samun wasu tangarɗa da yake bai dace ba ga viewers. To sai muka nemi da mu ɗan canza ya so mu koma kan sabon app. To abin da yasa kenan, muna fatan za a muna gafara don Allah a yafe muna, afuwan afuwan afuwan. To gashi ina jin awa ɗayan mu ya kai da ya kamata mu sake hanya in so a yi tambaya. To ga malam kuma ina jin kamar yadda dai muka saba har ila wa yau network problem ya bari malam ya sauka. To amma abin da akwai, za mu nemi malam bayan fage ya so mu maganta da shi, mu samu lokacin da za mu zo mu ɗora kan gaba. Muna fatan za a muna afuwan don Allah jama'a a yi haƙuri. Ka san abin da aka fara duka farko to akan same shi da irin waɗanga kurakurai, to ba shi ke nuna gazawa ba. Da duk lokacin da kurakurai ke zuwa to lalle lokacin gyara kenan. Don cikin kurakuran za ka duba ka ga inda ya kamata ka gyara shi ka gyara. Shi sa muna gaishe ku, muna fatan alkhairi zuwa gare ku. Bayan haka har ila wa yau muna yi ma al'umman musulmai duk duniya baki ɗaya, hasatan 'yan Tijjaniya, muna muku gaisuwan ta'aziyya na rashin abin ga khalifanmu, Allah ya sa ya huta. Bayan haka kuma har ila wa yau ta'aziyya zuwa ga babban masoyinmu Sheikh Haruna Alfa Hussein, wanda yake ya rasa sarakuwansa shi ma yau. To cikin yardan Ubangiji muna roƙon Allah, Allah ya ci kansu, Allah ya sa sun huta, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Malumanmu da suke tare da mu akan wannan Sise TV, muna addu'a Allah ya ƙara muku lafiya, muna muku kuma barka da sallah, Allah ya maimaita muna, Allah ya kai mu sabon shekara. Mu da muke tare da ku, zama da ire-iren mu shi haƙuri. To muna fatan malumanmu za ku yi haƙuri da mu, Allah ya kiyaye mu duka baki ɗaya. Mabiyanmu, shagabanninmu, waɗanda yake dukka muna cikin tafiya na addini, Wanda yake shine abin da muka sa gaba. Muna roƙon Allah, Allah ya raka mu duka nisa, ko kuwa Allah ya sa mu raka juna nisa, Allah ya kiyaye mu, ya zaunar da mu lafiya, ya sa mu fahimci juna. Jama'a, ni ne naku Muhammadu Muftari, presenter CCTV, mai lakabin nan Kafefe Garkuwar Malam. Har ila wa yau muna neman gafara zuwa gare ku ga abin da yake ya wakala a lokacin da yake mun shigo ta farko. Babban malamin mu Sheikh Amin Under 17 ya zo ya muna karatu kan koko halarci ko ingancin sallah Juma'a in ta faɗo ranar Idi, au babba au karama, wanda yake ya karanto mana hadisai da ayoyin Alkur'ani da yake ya dangana da waɗannan. To yanzu dai sai ka duba, dabara ne ya rage ga shiga rijiya. Kai yaya ka gan shi a wurinka, ya dace ka yi idin ko a'a, ka yi idin ka yi Juma'a ko a'a, ka yi Juma'a ka bar idi, ko ka yi idi ka yi Juma'a? To in ji Hausawa dai wai tuwo ko yawan nama ba ta ɓata miya. Shi yasa mu ɗauke shi sallah ne idi wanda yake sunna, shi ka yi sunna, shi ga kuma sunna kuma ya zo ya faɗi, shi ko kuma ka yi. To na ga wanga abu in dai babu lada a ciki, to ban tsamma akwai kuma zunubi ba. Shi yasa ya kamata wani bi mu ringa ɗaukan hankalinmu muna aiki da shi. Sunna ne biyu ya zo ya faɗa cikin rana ɗaya. To in ka zaɓi ka yi ɗaya, falillahi alhamd. Amma in kai biyun ma duka, ni ban tsamman a hankali dai ban ga inda zai zamanto wani ya sunan shi ba. Ni ma nawa fahimta kenan. Shi yasa ni dai a wurina in dai ta faɗi haka nan, to ina jin garaɓasa ne na samun aljanna, yana yiwuwa ya zamanto sanadiyyan wannan Allah zai yafe maka wasu kurakurai. Jama'a, ni ne naku Muhammadu Mutari. Allah ya kiyaye mu duka baki ɗaya. Allah ya zaunar da mu lafiya. Har ila wa yau